Hajji Baitallah.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Masu kallon mu, barkanku da warhaka, sannunku da sake saduwa da mu a cikin sabon shirin Hajji Baitallah. Shirin da ke duba al'amuran aikin hajji tun daga shirye-shirye har jigilar maniyyata zuwa ƙasar Saudiyya, tare da gudanar da aikin hajji da kuma dawowa gida. Shirin na gidan talabijin na Standard Voice wanda hukumar alhazai ta jihar Zamfara ta ɗauki nauyin kawo muku. Shi dai wannan shiri, shiri ne na musamman wanda ke duba dukkan al'amuran aikin hajji. A yau shirin namu zai soma da wata baiwar Allah wacce ta nuna jakadanci na gari ga jihar Zamfara, inda ta tsinci fiye da naira miliyan 6 a lokacin ɗawafi a garin Makka.
Sauraron mu, wannan ita ce Hajiya Aishatu Muhammadu Nguru Nahuci. Ita ce baiwa Allah nan wadda ta nuna jekadiya ce ta ƙware ga wannan jiha ta mata Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya, inda ta tsinci maƙudan kuɗi zunzurutu kuma ta mayar ga ita hukumar aikin hajji ta jihar Zamfara ƙarƙashin wato kwamitin nan na shura na jihar Zamfara. Hajiya, kamar ina ki tsinci waɗannan kuɗi?
Can muna can wurin harami.
Na'am.
Muna zagaye.
Ɗawafi kenan ko?
Wurin ɗawafi.
Na'am.
Muna zagaye, na yi zagaye uku sai ni yi tuntuɓe. To ina ta faɗi in ebe ƙafata da nan da shi wani kuma ya ɗauka kuma ya yaɓo wajen hannuna. Na ce a'a, abin ganin ina tsoro ne kuma ya ɗahe ni. Na ce to kuma an ce ana taimako.
Na'am.
Na ce to tsaya in ɗauki abin ga ko da mun ka taho. Ni da yake ba ni lahiya, ijiya ta na ciwo.
Na'am.
Sai na kawo cikin jaka na abu wata na nan ga gado na ce don Allah kin ga abin ganin diba ki gani kin tuwa. Ta ce a a a a. Ni ce to ashe wanga kwagiri ba na irin namu ba ne, mu da adda dala bakwai bakwai.
Allah da yake.
Abin nan ya sha man kai, ya sha man kai kwana 3. Abin har ya so ya sa ni masassara. Kuɗin ga hannuna kafin a raba ni da shi na damu sosai da sosai.
Kin san kin zo kin iske ni ina sanarwa ke ce ina mallan Kanoma.
Eh, ni ce ina mallan Kanoma.
Ce to bari sai an hau wurin wa'azi. Alhamdulillah.
To da Allah Ubangiji.
Yanzu kamar da kin mai da kuɗin nan ya kika ji?
Ai sai ni ji safal.
Allahu akbar.
Na kwanta ne yi kwana. Kai har mahalki ne wata ta taho wai za ta ɗauka abin sai ni maza ni rungume ta.
Yanzu Hajiya, wani kira za ki ga 'yan uwa musulmi?
Kuɗin misali
Eh, bari ina sa. 'Yan uwa musulmi na ji tsoron Allah a mai da irin waɗannan amanoni inda suke idan an yi irin wannan cintuwa.
To daɗa ni yanzu nan ba abin da naka nawa Allah godiya, alhamdulillah.
Ba ta
Da Allah ya bani wannan rayuwa.
Idon nan kamar an buɗe mai ido, ko jiya sai da ni tuntuɓe da wani da ina
zagaye. A taƙaice dai kina kira ga musulmi.
Eh, ina kira ga musulmi. A ji tsoron Allah.
Na'am.
Shi yanzu wanda duk ya samu kwabo, ba ka san jiɓin da ya sha ba, ya kace ya same su.
Gaskiya.
To don haka dole mutum in yayi yadda abi ne, dole a yi mai baƙin ciki. Ni shi ni tausaya ma mai kuɗin.
Kamar ya abin yake, mi a ƙididdiga kuɗin?
To, bismillahir rahmanir rahim, sallallahu alaihi wasallam. To, kamar yadda aka sani dama dai ni ɗan aike ne. Lokacin da aka kawo ita hajiya ta kawo wayannan kuɗi, ta kawo ne ta damƙa masu uwayenmu malamai. To su kuma sai suka damƙa muna matsayin kwamiti da ni da shi Jibril ARO na ita Bungudu Local Government. Jibril. To shine aka ba mu wannan dalolin. An ƙirga su nan cikin ɗaki gaba ɗaya. Suna kama dala 81,000 da dala 50.
8,000.
8,000 kai. Da 150 ko? Sannan wanda shi ya kama miliyan 6 da dubu 112. To wannan haka kuɗin lissafi ya kama. To shine malama, shi malam ya yi delegate ɗin mu muka je can.
Ya wakilta ku.
Eh.
Na'am.
Aka je can Ismul Mafkudat.
Na'am.
Sunan wurin kenan.
Ismul Na'am.
Mafkudat. Ismul Mafkudat.
Na'am.
Eh.
Wajen kayayyaki da aka kula da kayayyakin da suka
Ƙwarai gaske. To can ne muka je muka hannunta wa'annan kuɗaɗe. Aka rubuta sunayen, sannan aka rubuta phone number da sunan da adadin kuɗin. Aka anshe su, aka yi sealing ɗinsu, aka sa musu wani stamp, aka sa musu taɓi, aka dai rubutu, su dai suka yi rubutu. Bayan sun yi wannan rubutu, sannan sai muka baro.
Waɗannan adadin kuɗi, akramakallahu.
Na'am.
Shin an gano cikin kwagirin nan akwai sunan mai su ko kuma irin kamar a ce yanayin wajen da ya hito ko Najeriya ko wata ƙasa?
Gaskiya cikin kwagirin babu wata takarda ko wani kati ko wata alama wadda za ta nuna wa'anga kuɗin na mace ne ko na namiji ne ko na balarabe ne ko na Sai dai mu muna ganin kamar na baƙar fata ne.
baƙar fata ne.
Saboda irin raggaduɗan da irin kwagirin nan na mutanen daji.
Alawai kenan.
Gaskiya.
Darke.
Darke. To gaskiya iri ne ne.
Na'am.
To wallahi kan duk iyakar ɗiya wannan mata ta kai ɗiya. Tsakani da Allah. Tunda kaga ya nuna cewa kafin ta zo nan wurin, ta buɗe kuɗin nan, ta ga abin da a ciki. Ita kanta har ta ce, wanga ba irin kwagirin su ba ne mai dala bakwai bakwai.
Shi an magana.
Ka gani? Saboda wanga ta diba ta ga abun ratata, abun da yawa.
Allahu Akbar.
Amma duk da haka nan ta daure, ta yi ɗiya, ta kawo wannan kuɗi gaban malamai. Don haka gaskiya ya cancanta kan ga jihar Zamfara ta karrama ta tsakani da Allah. Ai kafin nan don dai ba mu da abun ga hannu ga abun gan Saudiya, hukumar Saudiya, da mun ce ai hukumar Saudiya ita ya kamata ta fara karrama ta kafin hukumar Zamfara ta karrama ta.
Alhamdulillah. Wadda ta ceto waɗannan maƙudan kuɗi. To shine muka dawo ga shi malam ya mana bayani yadda ta kawo kuɗin da kuma adadin kuɗin nan. Akramakallahu.
Lallai alhamdulillahi, wannan baiwar Allah mun jinjina mata, mun yabe ta, mun ƙara mata addu'a bisa ita taka. Saboda irin wannan jajircewa da ta yi, wadda Allah ya ba wa wanga tsintuwa, amma Allah ya sa mata ruhin tsoron Allah har ta biɗi shugabanni ta aka zo mu da ita nan. Nan gaban mu an ka ƙidanya su, da an ka bi lissafa su, miliyan 6 ne ina jin da ɗan wani abu ko?
Kuɗinmu na gida.
Kuɗinmu na gida. Da in an ga canjin su, ina to miliyan 6 ina jin ko akwai ɗan wani abu sama. To,
dala nawa kenan?
Dala 800 kenan. Da 810.
Da 810 ko? To haka Allah ya samu gane su da shawarwarin da mun ka bai da shi wanda ya ɗauki nauyin tahiya tare da ita har an ka kai kuɗin nan inda aka kai su, shi ne Dr. Muhammadu Harun.
To kuɗin kenan ba su nan ofishin jihar Zamfara?
A'a. A ina, ai ba
Ina, akramakallah, ina aka kai su?
Za ku ji shi gare shi.
To shi kenan.
Dan za ku tattauna da shi.
To, akramakallah.
Shirin namu zai leƙa a ƙasar Saudiyya kuma a birnin Makka, inda wakiliyarmu Samira Ibrahim take a birnin na Makka, inda take sa ido game da yadda ake gudanar da wannan aikin. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari na fara tambayar ta halin da ake ciki a birnin na Makka.
Malama Fati, kamar da kika sani, yau Juma'a garin nan na Makka ya cika baƙil kamar da bakin ƙwarya. Mahajjata na shigowa daga ƙasashe daban-daban na duniya, gari ya cika, sai dai akwai rana, akwai matsanancin rana. An yi sallar Juma'a a haram, wasu ba su ma samu sun shiga ciki ba saboda guri ya cika, wasu dole akan hanya suka yi da dai sauransu. Duk wanda yake so ya samu jam'i, ya samu ya shiga cikin masallaci, to duk inda yake ya kamata a ce ya fito. Inda yana so ya samu jam'i, sai dai ya fito irin ƙarfe 9 ko 8 na safe. Irin su kawai ne za su samu hanya su wuce, saboda duk an rurrufe hanya saboda cunkoson mutane. Ana nan ana ta gudanar da ibada kamar yadda ya kamata.
To wanne hali maniyyatan jihar Zamfara suke ciki a wannan lokaci?
To Fatima, alhazan jihar Zamfara na nan lafiya ƙalau, suna nan suna ta gudanar da ibadar su, ana nan ana ta faɗakar da su, ana nan ana ta shirye-shiryen ranar Arfa. An faɗa musu, an wayar musu da kai akan abubuwan da ya kamata su yi da abubuwan da bai kamata su yi ba. Yanzu dai ana nan ana ta shirye-shirye, an ce masu kitso su yi kitso, masu yanke akaifa su yanke akaifa da dai sauransu kafin ranar Lahadi. Wannan shine ake ciki, alhazan jihar Zamfara suke ciki a nan Makka.
Wanne yanayi alhazai ke fuskanta a wannan rana, kasancewar ta ranar Juma'a kuma gajeruwar rana, ma'ana ranar da take da ƙurarren lokaci?
To, kamar yadda na faɗi tun farko da kika tambaya kika ce yau Juma'a, alhazai na nan, cunkoso ya yi yawa, akwai cunkoso sosai sosai, sannan akwai tsananin rana. An yi rana sosai yau, ga cunkoson mutane da dai sauransu. Amma dai duk da haka nan ana nan ana ta gudanar da ibada kamar yadda ya kamata, tunda abin da ya kawo mutane kenan. To, kamar yadda na faɗi tun farko da kika tambaya kika ce yau Juma'a, alhazai na nan, cunkoso ya yi yawa, akwai cunkoso sosai sosai, sannan akwai tsananin rana. An yi rana sosai yau, ga cunkoson mutane da dai sauransu. Amma dai duk da haka nan ana nan ana ta gudanar da ibada kamar yadda ya kamata, tunda abin da ya kawo mutane kenan.
Hukumar Alhazai ta ƙasa ta ce ta kafa ɗakunan shan magani guda bakwai ga 'yan Najeriya, amma uku kawai daga ciki ta kammala. To ko ta kammala sauran a yanzu?
A'a, ba a kammala ba, ana dai kan aikin kammalawa. Shirye-shirye sun kankama na ganin an kammala sauran wuraren.
To madalla, muna godiya Samira Ibrahim. Yanzu kuma sai a nan gida Najeriya, inda Najeriya ce ƙasa mafi yawan musulmi a nahiyar Afirka, wacce a lokaci ɗaya tafi kowace tawagar alhazai a duniya da mahajjatan sama da 250. Domin jin ƙarin bayani ga wakiliyarmu Fauziya Ibrahim.
A yanzu haka ƙasar Najeriya ta roƙi mahukunta Saudiyya da su ƙara wa alhazan Najeriya yawan maniyyata aikin hajji, wanda a shekarun baya-bayan nan ba za su wadatar ba, ganin yadda ake samun ƙaruwar kujerun aikin hajji a duk shekara daga 'yan ƙasar masu son gudanar da aikinsu. Inda a halin yanzu Najeriya na alfahari da maniyyata 95,000, adadin da ya kasance a ƙasar shekaru da dama. Jakadan Najeriya a Saudiyya, Alhaji Yahaya Lawal ne ya yi wannan roƙo a wajen taron ƙungiyar ƙasashen musulmi wato OIC a Jidda. Haka zalika ya yi kira ga hukumomi da su sanya Najeriya cikin shirin Makarauta, wanda a halin yanzu ƙasashe bakwai ne a cikin gajiyar shirin. Alhaji Yahaya ya ce a halin yanzu Najeriya ce ƙasa ta huɗu ko kuma ta biyar da ke da yawan maniyyata da ke halartar aikin hajji da umra a ƙasar Saudiyya a duk shekara.
To madalla, sai kuma a nan jihar mu ta Zamfara, inda ruwan Zamzam na maniyyatan jihar Zamfara suka isa hukumar hajji ta jihar a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, wanda kuma kwamitin aikin hajji da gwamna Dauda Lawal ya kafa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Musa Mallaha da mambobinsa guda huɗu da jami'in hukumar hajji ta jihar ƙarƙashin jagorancin sakataren hukumar Alhaji Anas Shu'aibu ne suka karɓi ruwan. To bari mu ji ƙarin bayani daga wakilinmu Abdulmajid Badamasi Anka.
Ruwan Zamzam na maniyyatan jihar Zamfara sun isa hukumar hajji ta jihar a ranar Alhamis ɗin da ta gabata.
Ruwan Zamzam ɗin na ƙarƙashin jagorancin kwamitin aikin hajji da Gwamna Dauda Lawal ya kafa, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Musa Mallaha da mambobinsa guda huɗu da jami'an hukumar hajji ta jihar, ƙarƙashin jagorancin sakataren hukumar Alhaji Anas Shu'aibu Mafara. Yanzu haka dai an hannunta ruwan Zamzam ɗin gidan ajiyar hukumar ta jihar bisa jagorancin daraktan tsare-tsare na hukumar Alhaji Yusha'u Yahaya. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulmajid Badamasi Anka daga gidan talabijin na Standard Voice.
To madalla. To masu kallon mu, ƙarshen shirin na Hajji Baitullah kenan na hukumar gidan talabijin na Standard Voice, wanda ni Fatima Ibrahim na shirya kuma na gabatar muku. Don haka sai a tarbe mu a wani lokacin domin jin wani sabon shirin.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.